Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna
Kashe ka za a yi.
Wallahi tallahi ɗakin ne.
Wanda sakare.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe.
Saman sai gobe insha Allah.
Barista.
Chairman. Chairman.
Barista na gode.
Chairman, sai Allah ya kai mu gobe.
Abin da fara take gudu tarkon.
Gaskiya ne sa.
Ɗaukaka ta sarki.
Ina yaron yayi baya. Kai. Ya ka can baya. Ina yaron.
Ko wani abu ne kana ta kallo.
Allah sarki, dariya
Babu wani.
Babu wani ga zaka. Ko wani abu ne ga malami a gaba, kai a kai shi gaba.
Yanzu za mu tafi goron.
Yanzu Eh, goro za mu tafi.
Za mu zauna tare da kai.
Malam jo jima ne kenan. Shikenan. Shikenan. Gaba.
To. Wa ake
Kana da
Da kake magana ina kan tafiya
Waye ba waye ka
Ya?
Waye ka beli?
Gwamnati ina hanya za
Bai gama an karya ma beli ba. Sai waye ce aka kuma?
Eh, a bai sani ba.
Yanzu yanzu kenan yadda aka kama Ɗan Bilki Kwamanda. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai aka tai da wato Ɗan Bilki Kwamanda, inda aka tafi da shi gidan gyaran hali bisa wasu kalamansa wanda ake zarginsa da cewa ana ganin zai iya tuntsira wato al'umma, wanda ake ganin cewa babban matsala ce musamman ma a wannan lokaci. Ɗan Bilki Kwamanda dai tuni dai aka wato miƙa shi gidan gyaran hali a cikin wannan dare, inda aka kai shi wato Gwauron Dutse. Wannan dai ya biyo bayan wato kalaman da yake faɗi akan abin da ya shafi masarauta, inda ake ganin cewa ya faɗi wasu kalamai wa'inda ake ganin cewa ka iya tuntsira su mutane har su ɗauki matakin da ba a taɓa tunani ba. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma a wannan lokaci. Ɗan Bilki Kwamanda dai an sani cewa yana ɗaya daga cikin mutane ɗan adawa waɗanda suke caccakar jam'iyyar NNPP musamman ma a Kano. Tuni dai ake ganin cewa Ɗan Bilki Kwamanda, kamar yadda kotu ta ba da umarni, ta tabbatar da shi a tai da shi gidan gyaran hali, wanda sai kuma ranar Litinin za a dawo da shi domin a ci gaba da sauraron shari'arsa. Sai dai Ɗan Bilki Kwamanda zargin da ake masa bai ansa ba, wanda wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wato ba a ba da belin shi ba, inda tuni aka miƙa shi gidan gyaran hali. Abin jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko wannan adawa da ke faruwa musamman ma a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, shin ko wannan zai kawo ƙarshe a Kano?